Kasimu, dan Ilu, kun samu abincin kenan. Kai, ai kun yi ƙoƙari. Wallahi kun yi namijin ƙoƙari. A ina ku samu shi?
Baba ne aka samu abincin nan. Muna cikin tafiya.
Kayan gwamnati.
Tsaya mana.
Me haka dan Allah? To ku taya ni mana.
Abin da ya faru kenan. To ai irin wannan ina abincin da gwamnati ke rabawa. To mu a bar mu yan gida a ce za a je a raba ma wasu yara a makaranta.
Ka cewa haƙƙinmu ne ma, shi yasa kuma kai taki.
Wanda da kuka karɓo.
Ai tun da Kasim ya zo a babba. Shi ka yafa mai yaran ba.
Wallahi wanda da kuka karɓo.
Shi ka yafa mai yaran.
Wallahi bara a zo a raba ma kannan ku. Kaga nan gaba ai kun samu aiki. A nan za a in ta ƙara zuwa ta kai makaranta ku an so. Bara in kira kannan ku.
Har ɗan dole nan baba duka haɗu su.
Ai wallahi ni ko a buta ne zan ci. Ke bar nan ba ke ba yarinya ta ba ne.
Baba, ka ce baba. Me mana mai sunan mamanka?
Ita ce yaga?
Ni kananta shi da mama ba. Kuma ɗakin sa ɗaya da kanan nata.
Kace wani da aka ce in yi family planning.
Wallahi gashi nan baba.
Wallahi da na haifa yanzu rabin garin A uwata ke ce dama.
Yaran da su 77 baba.
To kawo, ai da kanki za a fara. Uwa ce dole a fara zuwa wata kai lawi zo dan iska. Ba ka taɓa daina tsoron hannu ba, har ƙannan ka sun daina tsoron hannu. Kawo
Baba.
Kawo. Don ɗaya. Yawwa. Kasimu, kurke mu wannan. Zo ka zuba wa mutane.
Yanzu kowa da kowa shi da ko?
Allah raba musu. Yawwa.
Ni ma na zo a zuba min nawa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.